Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR ya amince da naɗin tsohon shugaban hukumar INEC ta ƙasa, wato Profesa Attahiru Jega, a matsayin shugaban Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi, jami'ar da da tsohuwar kwaleji ce, da ita ce kwalejin ilimi ta jiha, inda Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya maida ita jami'ar ilimi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da naɗin Profesa Attahiru Jegan a matsayin sabon shugaban jami'ar ilimin ta jihar Kano. Jami'ar ilimin da aka maida ita jami'a daga kwaleji aka maida ita jami'ar ilimi a wata 2n da suka gabata, wanda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta yi haka domin samun ƙaruwar jami'o'i da sauƙaƙawa talakawa ilimi a jihar. Don haka mutane suke ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya yi namijin ƙoƙari, sannan kuma ta wata fuskar ya kashe harkar ilimi, musamman ma idan aka kalli man talaka. Idan aka kalli man talaka, ana ganin makarantar kwalejin ta Sa'adatu Rimi kafin a maida ita jami'ar ilimi ita ce makarantar da man talaka yakan je ya ilimi, da 'ya'yan talakawa daga ƙauyuka zuwa birane akan halarci wannan makaranta domin a samu ilimi ko don a koyar da 'ya'yan talakawa. Don haka wasu suke ganin cewa a maimakon Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya rusa wannan makaranta wacce take da ɗumbin tarihi shekara shekara aru-aru, kamata ya a ce a zangon mulkinsa shekara 8 ya ƙirƙiri wata jami'ar, kamar yadda takwaransa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi. Idan ya zo mulki yakan ƙirƙiri jami'a. Don haka wasu suke ganin Dr. Abdullahi Umar Gandujen bai yi kyan kai ba wajen rushe kwalejin ilimi ya maida ita jami'a, inda wasu suka fara tambaya cewa to su ɗaliban ciki ya za a yi da su? To dai tuni wannan makaranta an ɗaukar mata tsarin cewa ɗaliban da suke ciki za su ci gaba da ɗaukar ilimin su har su kammala. Kana daga bisani waɗanda suka shiga ko kuma wanda suke da muradin su ci gaba da karatu a jami'ar ilimin, sai su je su ci gaba da karatu a jami'ar ilimin. Don haka a yanzu dai haka gwamnatin jihar Kano tuni da ta amince da naɗin Profesa Attahiru Jegan a matsayin sabon shugaban jami'ar ilimin ta Sa'adatu Rimi. Sai dai bayan amincewa da Profesa Attahiru Jegan, wasu mabiya sabuwar gwamnatin da za ta zo ta karɓi mulki a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun ce sam ba su amince da wancan maida kwalejin ilimi zuwa jami'a ba, domin kuwa idan aka yi haka an taɓarɓara harkar ilimi, musamman ma inda man talaka zai je ya ɗan ilimi, duba da yadda jami'un suke tsawwala kuɗi wajen registration da sauran al'amuran gudanarwa na makarantar. Don haka aka samar da kwalejin ilimin domin sauƙaƙawa man talaka ya karatu, sannan kuma da wanda matakin karatun su bai kai su nemi jami'a ba, sai su nemi kwalejin ilimin domin su yi karatu a samu ingantacciyar rayuwa. Don haka ake ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen bai kyauta ba, kuma bai kamata a ce ya mai da kwalejin ilimin ba, idan aka yi duba da ita ce kwalejin ilimi ɗaya tilo a jihar Kano. Don haka yanzu in aka ce an mai da ita jami'a, to ina wa'yancan ɗalibai, kuma ina sauran 'ya'yan talakawa da suke yin burin karatu a fannin ilimi? Sai dai da wasu daga ɓangaren gwamnati suna ganin cewa ai mai da ita jami'a da aka yi shine zai ba wa talaka damar samun ingantaccen ilimi na jami'a a maimakon kwaleji, a maimakon ya samu certificate na NCE. Wasu kuma suna ganin cewa ai karatun NCE ma a wasu ɓangarori da dama ya fi karatun jami'a. So tari ma idan ka je neman aiki kana da kwalin NCE, akan baka aiki ma ba a bawa ɗan jami'a ba, domin kuwa ana tunanin kai da kai kwaleji ka samu gogewa ta fuskoki daban-daban, domin kuwa ka yi karatu ne a fannoni da dama a kwaleji. Don haka yanzu haka ita jami'ar ilimi, wato ta Sa'adatu Rimi ta Kano State, ita tuni ta fara ɗaukar ƙalubale, domin kuwa akwai wanda suke ganin cewa lalle fa sabuwar gwamnati in ta zo sai ta yi duba na tsanaki akan al'amuran canja taswirar makarantar daga kwaleji zuwa jami'a, domin kuwa ita wannan kwaleji a nan ne man talaka yake zuwa ɗan yi karatu. Ire-iren mutanen sun fara kokawa akan cewa to yanzu idan aka maida ita jami'a, ina za su kai 'ya'yansu su yi karatu? Domin kuwa ita ce makaranta ɗaya tilo da suka dogara da ita, suke ganin cewa 'ya'yansu za su je su samu ilimi mai gwaɓi kuma ilimi mai nagarta.
Yanzu dai haka ƙarya ta riga da ta ƙare, ƙarshen tika tiki tik, tunda tuni aka naɗa wa makarantar sabon shugaba kuma gogaggen malami, wanda idan ba ku manta ba, Profesa Attahiru Jegan shine shugaban hukumar INEC a shekarar 2011 zuwa 2015, wanda shine kuma ya ƙara riƙe hukumar daga shekarar 2015 ɗin zuwa shekarar ta 2018, inda kafin daga bisani ya ritaya ya ƙara dawowa fanninsa na koyar da 'ya'yan man talaka a jami'a. Shine wanda aka yi kirarin cewa ofis ɗinsa da tsawon wancan shekaru da ya ɗauka a hukumar INEC ba a ba wani ofis ɗinsa ba domin sanin muhimmancinsa, inda wasu suke ganin cewa an samu ci gaba tunda har za a iya samun gogaggu irin su Profesa Attahiru Jega a basu jami'a, sai dai a yi musu addu'a irin ta fatan alkhairi da akan yi wa kowa.